أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح، توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na rana Litinin ko Asabar, afuwa, rana Asabar, wanda ya yi daidai da 28 ga watan 2, miladiya 2026, ya yi kuma daidai da 10 ga watan 9, hijira 1447. Mun haɗe zama na 23 a cikin karatunmu mai taken At-Tanwir bi Suratin Nur, wanda tafsiri ne a TV wanda muke yi a kowane rana a watan Ramadan, kuma usbu'i a cikin sauran kwanuka kuma. Da fatan Allah subhanahu wata'ala yi muna muwafaka. A yawwa masu mutunci, shi Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algushu. Sannan littafi na tsarin rayuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora shi, ya yadda ya zama da story ɗin rayuwar ɗan adam a doron ƙasa. Littafi ne da Allah yi ma shaida cewa ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Littafin da ke da labarin mutanen farko da mutanen ƙarshe, yana da gargaɗi daga wuta, yana da bushara da aljanna, yana ɗauke da tarihi da wa'azoji da iba, kuma waraka ne ga abin da ke cikin zukatanmu. Wanda ya saka shi ya zama mai jagora zai jagorance shi zuwa aljanna, wanda ya bar shi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zama hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, yana iya kuma zama wa hujja akan ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. Idan ba a manta ba, jiya mun zo tafsiri ɗin aya na 35 a Suratul Nur, ayan da ke cewa: Allahu nuru samawati wal ardi, ko maslu nurihi kamishkatin fiha misbah, المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار، نور على النور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Muka faɗa cewa wannan aya in muka bacci a tsagwaron iyaye da ta zo, za ka ga abun yana da wahala ka iya gane hikimomin da ke tattare a cikinta. Haka ne? Ayan na cewa Allah shine hasken sammai da ƙasai, kuma misalin hasken Allah kaman fitila ne, a kaman kundukuki, shine taga ko kundukuki. An san kundukuki? Kun san kundukuki? Oh, ba ku sani ba. Awal, ku san kundukuki ba. Cikin zauri ake zuwa ga ginshiki, da babu wuta, sai a yi wani ɗan aljihu bai kullewa, sai a dinga aje hitila a ciki, ko a bango ana yi, ƙofa ce ba ta kullewa. To shi ake nufi don ta tattara haske waje ɗaya. An gane ko?
To shine Allah yake cewa kaman fitila ce a cikin mishkat, wannan kundukuki. Sannan ita hitilan nan tana cikin wani kwalba. Ita kwalban kaman tauraro take mai haskawa da ake an ga da ake hura ta da itanya mai albarka, itanyan zaitun, ba ta gabas ba, ba ta yamma ba, wadda ya kusa haskenta ya haska, an gane ko? Ya kusa manta ya haska da amma ko wuta ba ta shafe shi ba. An ga haske akan haske. Allah yana shiryarwa da haskensa wanda ya so. Allah yana buga misali ga mutane. Allah game da komi masani ne. Muka ce a iya hakan sa'ab mutum ya gane hikimomin da ke tattare akan wannan aya. Qultu, nace, albayan fi daqiq alma'na Allahu nuru samawati wal ard. Bayani a cikin zurfin ma'anan faɗan Allahu nuru samawati wal ard. Al-isnad al-khabri jumlatan ismiyya tufidu subut wa dawam. Wannan dangantaka na labari ne wanda Allah subhanahu wata'ala ke ba mu labari. Jumla ce ismiya, amma tana fa'idantar da dawwama. An gane ko? Tana fa'idantar da dawwama. Tashbihin da ya zo a cikinta na farko tashbihu ne albaligh, tashbihi ne wanda ya kuri na da ake kira tashbihul baligh. An gane ko? Wasafa Allahu nafsa, Allah subhanahu wata'ala ya wasafa nafsahu, kansa, bi annahu nurun, cewa shi wani irin haske ne. Wa huwa min babil majaz al-aqli. Ambaton da Allah ya wa kansa da haske babi ne na majazi al-aqli, domin shi Allah laisa kamislihi shay'un. Ba yana nufin ba ka sawwala kwakwalwanka Allah haske ne. Na ba duhu ba ne shi, ba haske ba ne. Wannan majazi ne mai al'aqli. Ina ba da bayyance ne gawwa aminka ya tafi ka siffanta Allah da haske, tunda Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. La, Allah ba a kwatanta Allah da waɗansu sifofin da suke na halittu samammu. An ga aw tashbihul baligh allazi huziba fihi wajhu shabahi, yana iya zama tashbihul baligh. An gane ko? Na'am, tashbihul baligh wanda aka shahi wajhu shabahi wa adatu tashbih li bayan. Ai ana yin wannan ne dan bayanin anna wujudahu, cewa samuwar Allah subhanahu wata'ala, huwa allazi azhara alwujuda, shine ya samar da duk abin da suke samun. Abu yana rufe cikin duhu, ana ganin sa, idan aka haska fa zai bayyana. To haka Allah ya bayyana da abubuwa, yadda haske ke bayyana me ababuwa. Ta wannan ɓangare ne tashbihi din ya zo. Ina ba ta bayyance ne. Idafatun nur, al-idafa, akwai rabawa, an ci an raba haske din cewa Allahu nuru samawati, haka ne, cewa nuru samawati ma'ana hasken sammai da kasai. An kai idafa haske ila samawati wal ardi, haka ne. Wannan tufidu shumul wa tadbir, tana fa'idantar da haɗewa gaba ɗaya, ma'ana duk abin da yake ƙunshi a cikin sammai da kasai, tafiyar da wannan abin na Allah ne. Don shi ma'ana Allah shine hasken sammai da ƙasai, shine ma'ana mai tafiyar da sammai da ƙasai. Fa huwa munawwiruha, munawwiruhuma, Allah shine mai haska sammai da ƙasai, wa mawjuduhuma, kuma shine mai samar da suwa, wa majril haqq bihi ma, shike gudanar da gaskiya a cikin sammai da ƙasai. Na biyu, akwai tashbihu at-tamthili a ƙa'ida na balaga a cikin wannan aya, shine da Allah ya ce masalu nurihi kamishkati. Huna nantaqili min at-tajrid ila at-tashbih at-tamthili. Nan sai aka ce rata daga tajridi zuwa tashbih at-tamthili, haisu la yashbahu mufradan bi mufradin, ta inda ba a katanta mufradan mufradi da mufradi, bal yushbihu al-halatu ahlu baitin nubuwa alaihi salam. Anan ana kwatanta hali na iyalan gidan annabta ne, amincin Allah akan su. Su ne aka kwatanta bi halatul misbahu fil mishkati, aka kwatanta su tamkan fitila ce a cikin kundukuki. Mun gane wannan? Al-mishkatu, kundukuki, alqawwatu, ana nufin ƙofa, alqawwatu ƙofa.
Mun gane? Kaman taga, amma tagan na gaya muku ba mai bullewa ba, ba ta bullewa. Wani aljihu ake yi ga ginshiki na ɗaki ko kuma a cikin bangon ɗaki, sai a yi wani ɗan aljihu, a cire wani wuri kaman girman bulo biyu ko uku, sai a dinga aza ci balbal wajen. Ina ba ta fahimta. Wai ya dinga yan 1980 ba su san wannan. Amma bai ko? Eh, ba su san shi ba. Eh, yan da 80 ina za ka san shi? Ka iske hitila kwai? Sun iske hitila kwai ne? Ashe 1980 ne? Eh, akwai hitila kwai ko? Da gaske? Dubu ni.
Wannan lungu na ɗakunan.
Eh, da ginshiki to. Kundukuki ake kiransa, Maulana. An gane ko? To sai Allah ya kwatanta hali na iyalan gidan annabta alaihi musallam, su ne ya siffanta su, an gane ko? Da misbahu, ita wannan fitilan fi mishkat, tana cikin kundukuki. Mun ji ba? Na'am, hiya al-fataha fi jidar ghairin nafiza. Kundukuki shine wata taga ga yana buɗuwa a cikin bango, amma ghairu nafiza, ba ta bullewa. Haka ne ko? Shi a kundukuki da Hausa. Domin yalla waɗanda suka san kalman nan ‘yan kaɗan nan, ka kalmomin Hausa na ɓace ma ɗiyan Hausawa yanzu san gaske. Hususan nan da ba karatun Hausa muke yi ba, adabin Hausa yana nesa gare mu. Duk wanda bai ɗan ji ba ga manya shi kenan an wuce da shi. To sai me? Wa fa'idatuha albalaghiyya, fa'idan wannan misali a balagance, jam'u daw, yana jam'u daw ana nufin a haɗa haske, a gwada mu ne da haske ya haɗu, wa hasrihi ko liyazdadu quwwa, da kuma tara hasken dan ya ƙara ƙarfi. Akasul fada al-maftuh allazi yashtatu dawa, akasin farfajiya, ita tana watsar da haske. Nura, idan aka aje fitila a farfajiya, haskenta zai zo ɗaya da asa cikin ɗaki? Aha, to me yasa nan Allah kana misali? Misalin da Allah kana dan tattaruwa haske ne, yadda hasken kenan farfajiya a cikin wani matsi an ka sa hasken dan ya ƙaru. Ina fata kun fahimce ni. To wannan shine sirrin Allah ya siffanta fitila a cikin me kundukuki, domin ya zama an tara hasken, hasken ya taru a zihin ka gane haske ya taru ne, kuma an taskance shi liyazdada quwwatan, dan ya ƙara ƙarfi. Akasul fada, akasin farfajiya in za a kunna fitila, almaftuh budadda, allazi yashtattu daw, haske kan watse ya wargaje. Haka ne? To, at-tadarruj al-wasfi, a cikin wannan akwai tadarruj al-wasfi. Ku kalla, mishkatun, na ɗai kundukuki, misbahun fitila, zujajatun kwalba. Abu nawa muka samu a nan? Haza tartibu alhindisi ad-daqiq, wannan jeran tawan da Allah ya yi wanda yake nuna tsari na injiniyari mai zurfi, yakhdimu ghardu tarkizi, yahdimu gardu tarkizi nur. Yana ana amfani da, an yi amfani da wannan kalmomi ne dan a gwada ma hasken ya samu wani markazi ya tattara. Ku kalla fitilan nan, an gane ko? Tana haskawa, bayan ta tana haskawa, tana cikin wani kaskon ƙarau, wanda wannan kaskon ƙarau hasken shi tamkan tauraruwa mai haske yake. Man da ake hurawa karan kansa shi ɗai, ko ba tare da an ƙasta wuta ba, Allah ce ya kusa ya haska dan tsananin haskensa. Sannan duk wannan hasken ƙwara nawa? Uku, aka tattara shi wuri ɗaya a cikin wata taga. Haske ya bunƙasa ko bai bunƙasa ba? Shine tashbihin da Allah ke kulawa a nan. As-sura al-bayaniyya wa tashbihatul mutadakhila, sura na bayani da tashbihohi waɗanda suke shiga juna da Allah subhanahu wata'ala ya kawo muna a cikin wannan aya ɗin. An gane ko? At-tashbihu al-mursal, a ciki akwai tashbihi al-mursal. Mun fahimta? Akwai at-tashbih al-mursal. Az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun, kawkabun durriyun. Istukhdima ka'anna litashbihi zujaja, an yi amfani da kalma harafin ka'anna litashbihi zujajati dan a kamanta kwalba din fi safa'iha, a cikin ɗarkakarta, wa tala'luha, Da kyalkyalinta, bil kawkabi, da tauraro. Wa kalimatu durriyu tuhi biddiya'i zati alqawi. Kalmar durriyu tana nuna haske na karan kai mai ƙarfi, duk abin da a karan kansa yake iya haskawa ba da wani abu da waje ba. An gane? Kamar tauraro ai shi yana haskawa ne karan kansa. Malam, ai sabon karatu muke. An gane? Kamar tauraro ai yana da haske ne shi karan kansa, haka ne? Rana tana da haske ne karan kanta, haka ne? To shi ake kira kaukabu durri, ma'ana duk wani abin da yake da haske zati. Amma irin hitila ba haske bane zati, wani abu ne daga ya zo mata ya bada. In an ka bice wannan hasken, fitila tana da haske? Ba ta da haske. To sai aka siffanta ita wannan kaskon karau tamkan yana da nashi haske azzati, ba wai sai dan hitilar ta haska ba zai haske, shi kanshi haske ne. Sannan kuma gashi an ƙara mai hasken hitila. Ina ba da kun fahimce ni? Na'am. To sai me? At-tikraru al-lafzi, in kuka lura akwai tikrarul lafzi, al-izhar fi maqam al-idmar. Wannan bayyanawa ne Allah yayi da hikimansa na balaga a wurin idimari, wurin da kama a rufe. Tikrarul kalimati misbahu zujajatun badalan min istidami damir, marmakon ayi amfani da damiri, tunda an ambaci damiri yana na ibantan me? Suna, sunan zahiri, ko ba gaba ne? So da yawa a larabci an ka ambaci kalma, to in aka je gaba sai a ambace ta da damiri, amma nan ba ai ba. Gaba ɗaya haka Allah dinga ambaton kalmomin, ya dinga karara su, haka ne ko? Shine badalu marmako badalan musaya min istikhdami damir, daga Allah ya dinga amfani da damiri fi misbah wa hiya ka annaha, Allah bai ce ka annaha ba, sai dinga ambatonta da sunan ta bai faɗi ta a baya, haka ne? Ya hadifu ila tasbiti sura fi zihn al-qari, ana nufin ne a tabbatar da surar wannan fitilan da hasken a cikin tunanin mai karatu. Wa ziyaratu taqrir wal wuduh, dan a ƙara tabbatar maka da hasken da bayyanarsa. Al-idna bil wasafi wal ihtiras, an tsawai an yawaita da siffantawa, ma'ana Allah ya siffanta hasken da yawa kuma ya yawaita, shine al-idnabu bi wasafi shajara, a wajen siffanta wannan bishiya din. Allah ya kira ta mubaraka, bishiya mai albarka, ya kira ta zaitunatan ko wadda la sharqiyatan wala garbiyya, wadda ma'ana yana nufin ba ba yahudiya bace, ba kirista bace. Hadha alwasafi laysa hashwan, bal huwa ihtirasul balaghi. Jama'a, wannan siffantawan da Allah ba kawai wata magana bace da aka zuba babu nizami, la la la, hasha, bal ihtirasul balaghi, wani kariya ne na balaga wanda Allah subhanahu wataala ya amfani da shi li bayani jawdatil aqidati, dan yayi bayanin kwalitin aqidar iyalan gidan manzon Allah. Fa hiya laysat yahudiyya wala nasraniyya, ma'ana ita Fatima Zahra salamullahi alaiha ba ba yahudiya bace, ba kirista bace. Li'anna zinataha, zaituha, domin asalin man da ke haskata al-ibrahimi, mai ne ba ibrahimi. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim ba ba Yahudi bane, ba kirista bane. Muna bayyana ko? Na'am. Al-mubalagha al-maqbula, anan kuma har yau Allah ya zo da ya yi mubalagha, karɓaɓɓiyar mubalagha. An gane ko? Da Allah ce ya kadu zaituha yadi'u walau lam tamsashu naru, ya kusa man na hitilar ya haska ko da ba a kunna mai wuta ba, ko ba a ɗasa mai wuta ba, zai haske. Wannan mubalaga kenan. Shi ya kira mubalaga, kai matuƙa ga siffanta abu ko kambama abu. An kambama shi ne, an gane ko? Da Hausa muna cewa kambamawa, amma da Larabci na cewa mubalaga, kurewa, kamar inda Allah yake cewa sawa'un alaihim astaghfarta lahum aw lam tastaghfir lahum, wa in tastaghfir lahum nake nema 70 marra, haka ai yake sai. To da Allah ke cewa ko da ka nema musu gafara so 70, mubalaga ne, mubalaga ne. Ina fata bayyance ni, mubalaga ne. To irin shi Allah yi a wannan wurin, yace ko shi man saboda haskensa ya kusa ya haska, ya zama shi kanshi wata fitila ce kenan, yana da wani dau'u azzati, shi kan saman yana da haske na zatinsa wanda ko ba a ɗasa mai wuta ba, a ɗabi'an mai zai yi haske ne in an sa mai wuta. To shi wannan man ko ba a sa mai wuta ba yana kusa ya haska, inji Allah. Kenan yana tattara wani haske azzati. To ina wa an ɗasa mai wuta kuma? An gane ko? To sai me?
Na ga wannan ce mubalaga ce karɓaɓɓiya. Akwai mubalaga wanda ba karɓaɓɓa ba ce, amma na mubalaga ga makabuliya ce, ina ba da fahimce ni, karɓaɓɓiya ce. To sai me? Yakadu, kalman yakadu tafidu qurb, tana fa'idanta da kusaci, ma'ana ya kusa man ya haska. Wa hiya al-mubalagha li bayan shiddati safa'i hadha an-nur al-ilahi. Wannan mubalaga ce ta bayanin tsananin tarkin da hasken wannan haske al-ilahi na Allah. Wa hadiyullah, wanda ke nuna shiriyan Allah, allazi yakadu yastaqir, wanda ya kusa ya tabbata, fi ittiba'i a'imma al-athhar alaihi wassalam, a cikin biyar a'imma, aminci Allah akan su, li kaunihim khuzzan wa hayullah, ba li yakuna ba ne, wannan kuskure ne, gyara shi. Li kaunihim, dan zama wasu, khuzzan wa hayullah, su ne waɗanda suke taskokin wahayin Allah. Li kaunihim khuzzanu wahayullah, dan zama wasu, kaunihim nan ne sai na zo ne bata wannan ne kuma, kun gane ko? Su ne taskoki na aje wahayin Allah. Tarakumun nuri a cikin annuri, a cikin wannan siffantawan da Allah ya yi a suratul Nur, wadda kan shi ita wannan ayan aka kira surar da me? Suratul Nur. Akwai hauhawa na haske, ga wannan, ga wannan, ga wannan, nurun ala nurin, haka ne, haske akan haske, ijazun bi hasbi, an yi ijazi ne aka takaita, an gane? Wa huwa nurun ala nurin, wa ta'bir yadullu ala tada'uf an-nur. Ma'anan tana nuna riɗiɗiyan haske, wa ta'afuruhu, da ƙarfafan shi, wannan ya ƙarfafi wannan. Nurul ilahi, hasken Allah, nurul ibrahimi, haske na Annabi Ibrahim, an gane ko, wanda shine zaituna, nurul Muhammadi, nurul Alawi, nurul Fatimi, nurul Hasni, nurul Husaini wa nurul wahayi. A ƙarƙashin wannan ayan muna gano akwai hasken, ana magana akan hasken Allah, da hasken Annabi Ibrahim alaihi salam, da hasken Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, da hasken Imamu Ali alaihi salam, da hasken Fadima salamullahi alaiha, da hasken Imamu Hassan alaihi salam, da hasken Imamu Husaini alaihi salam, da hasken wahayi, duk sun tattara a cikin gidan annabta. Wani gida yi hasken wannan gida? Shine dunkule a cikin wannan ayan, jama'a. Wannan yasa kira ta da suratu Nur. Mun ji wannan ko? Na'am. To sai me? Sannan ma'a nurul misbah, jama'a, ga kuma hasken hikilar ayo, ma'a safa'i zujaja, mura dan kama ne ga sunan, tare da kuma tsarkin gilashi din da take ciki, an ga kwalban da take ciki, wa jawratu zait, ga kuma kyawun zaiti din shi kansa, wa huwa mahsurun fil mishkat, kuma sannan duk wayannan hasaken an tattara su a cikin me kun da kuke. Mun ji wannan? Sai Allah ya tazayyin a ka'idan balaga, yace wallahu bi kulli shay'in alim. Lalle Allah game da komai masani ne. Hitamul aya bi sifatil ilmi tazayyinun yunasibu siyaq. Cikan ayan ta zo da siffa na ilimi, ma'ana siffanta Allah da masani ne. An yi tazayili wanda ya daidai da siyaki. Fallahu allazi daraba hadha al-mathal ad-daqiq, Allah wanda buga irin wannan misali mai zurfi, ya alamu bawatin al-qulubi, ya san abin da zukata suka ɓoye. Wa ma yastahiqqu al-hidaya li hadha an-nur, wa man yastahiqqu al-hidayata li hadha an-nur, Allah ya san wanda ya dace ya shirya ga da wannan haske. Wa qad jaa ta'wilu al-aya fi ba'd al-masadir ahli sunnah. Kamar da na gaya muku cewa irin wannan tawilin faɗan cewa ita wannan ayan tana magana ne akan Fatima Zahara salamullahi alaiha da iyalan gidan manzon Allah, akwai littafani, akwai wasu daga masadir ahli sunna suka tabbatar da wannan, kamar Manaqib Ali bin Abi Talib na Ibn al-Maghazili. Ibn al-Maghazili a littafin sa na Manaqib din Imam Ali alaihi salam, shafin takarda 317 ya zo da wannan. Rashikatu Sadi, shi ma mai Rashikatu Sadi ya zo da wannan tawili din a shafin takarda na 29. Naqalan min kitabi Ali fil Qur'an, na naƙalo wannan a littafin Ali fil Qur'an li Sayyid Sadiq Ash-Shirazi da manzilo, a cikin wannan littafi nasa mai juzu'i 2 wanda ke maganan ayoyin da suka sauka kan Imamu Ali a cikin Alqur'ani. A nan na ciro shi, juzu'i na 2, shafin takarda na 77.
Wa min dariqi jamhuri, ya zo daga hanya na ahli sunna, an Ibn Maghazili, daga Ibn al-Maghazili, an Ibn Abbas, da Ibn Abbas, an Annabi sallallahu alaihi wasallam wa annahu qala, lalle manzo Allah ya ce, innal qur'ana arba'atu arba'a, Qur'ani hudun rubu'insa, kama alqur'ani kaso huɗu ne. Mu kiyaye, ba muna magana, wannan aya tana magana akan wa? Ahlul Baiti, ko ba gaba ne? To dalili daga wannan ya zo a hanyar jamhur, annabin rahama sallallahu alaihi yana cewa alqur'ani rubu'i rubu'i ne, ma'ana kaso huɗu ne. Fa rubu'un fina Ahlul Baiti khassa, 1/4 na alqur'ani ayoyinsa gaba ɗaya suna magana akan iyalan gidan annabi ne su kadai. Kun gane abin nufi? Amma ai yanzu kafin ka lura, in ba kuma tura su din shi'a ba, baka ganewa. Amma in ka raba alqur'ani huɗu, kaso 1/4 yana magana ne akan wa? Iyalan gidan annabi. Wannan ya nuna kenan wadda ayan akwai dalilin zamowanta tana magana da Ahlul Bait nubuwa, dan annabin rahama ya ce alqur'ani kaso huɗu ne, kaso ɗaya daga huɗu yana magana ne akan mukhasa, mu kadai ke bi. An gane ko? Wa fil masdar ziyada wa rubu fi a'da'ina, ya ce a cikin masdarin akwai ƙari, wa rubu'un fi a'da'ina, ya ce rubu'i kuma, ma'ana 1/4, shi kuma Allah yana magana akan maƙiya iyalan gidan manzon Allah. Wa rubu'i na huɗu, rubu'i na rubu'i na huɗu, kaga ya ce laysa fil masdar, wannan na nakalo shi ne yadda yake a inda na ciro shi, yayi ta'dilat dai na kasa cikin baka, asali bai ciki, amma kalma ce da larabcin bai liƙuwa ba da ita ba, amma shi ko mawallafi na asali bai sa ta ba. To sai a yi irin wannan gyaran a sa shi cikin baka saboda amana ta ilimi, ba haka yake ba asali, amma ga yadda ya kamata ya kasance. Kun gane ko ba gane ba? Kun gane me nufi? Ni ma zan na kalo in ni shahe shi, to ni kuma na saba ma ka'ida ni ma, saboda in na za ƙarshe zan ce ku koma ce, in kun koma za ku ga wayannan rubo din cikin baka, amma ni na nan ban sa shi ba. Yalla kun gane hikima abin? Magana ne na nakala a bisa ga amana na ilimi, shine abin da ake nufi. An fahimta? To sai ce rubu'i ɗaya halalun wa rubu'ul haram, ɗaya kuma yana magana akan abin da a halas, ɗaya na magana akan abin da me a haram. Wa rubu'un fara'id wa ahkamun, ɗayan rubu'i yana magana akan farilloli da hukunce-hukunce. Anzala fina ko unzila fina, eh afuwan Allah, wallahu anzala fina, Allah ya saukar a cikin sha'aninmu. An gane ko? To a ya ce a fil masdar fi Aliyu alayhi salam, ma'ana a asali Allah ya saukar a cikin sha'anin, inji annabi, da kuma cikin sha'anin Ali, kara'imul Qur'an, ayoyi na mutunci na alqur'ani suna magana akan mu ne. Irin wayan da ayoyi na Allahu nuru samawati wal ard da ire-iren su da wadda ma za ta biyo baya yanzu, duk tana magana akan ahlul baitin nubuwa. Ina ba da fahimce ni, girman ahlul baitin nubuwa ba dan ƙarami ba ne ya jama'a, ba dan ƙarami ba ne. Waɗanda Allah ya umarni da aso, wanda Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce Allah ya sa zukatan mutane ta zan tana so gare su, ba ƙananan ba sha'anin su ba ƙarami ba ne. Waɗanda su ne halifofin manzan Allah masu kare addinin Allah, huzzan wahayullah, wa'in su gadi ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe, waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin iyalan gidana a cikin ku kamar misalin jirgin Nuhu ne zamanin Nuhu, wanda ya hau jirgin Nuhu zamanin Nuhu ya tsira. A wadda al'umma wallahi duk wanda bai bi Ahlul Bait bai halaka. Babu wata mazhaba mai tsira da kai wallahi, in dai ba ta su kai ba, wallahi ka buga gehe, jirgin laka ka shiga. Da annabi ya gai, tarakatu fikum ma in tamassakatum bihima lan tadillu ba'di abadan, kitaballah wa itrati Ahlul Baiti. To tun da ya ce zai bar Qur'ani da iyalan gidansa, in ka riki Qur'ani ka hada da wani wanda ba iyalan gidansa ba, ka bace ko ba ka bace ba? Nasi na Alqur'ani ne malama, sha'anin sa ba dan ƙarami ba ne. To wannan aya kenan ta gwada mana shi alqur'anin nan kaso huɗu ne. Kaso ɗaya ka ce kam gaba ɗaya akan iyalan gidan annabi ya sauka. Kaso ɗaya yana magana akan maƙiyansu, inda Allah ke fallasa maƙiyansu. Mun ji wannan? Kaso ɗaya yana magana akan halal da haram. An gane ko? Sannan kaso ɗaya yana magana akan farilloli da hukunce-hukunce. Yalla kun gane magana? Kenan Qur'ani kaso nawa ne?
Yanzu mun zo cikin kaso na nawa ɗayan? Kaso 1 bisa hudun Qur'ani mai magana da iyalan gidan manzon Allah sai sanar. To wannan aya Allahu nuru samawati wal ard tana daga cikin wayannan ayoyi ɗin nan. Qala, ya ce wa yu'ayyidu hadha, abin da ke ƙarfafa wannan, ma rawahu Abu Ja'far at-Tusi bi isnadihi, abin da Abu Ja'far at-Tusi ya ruwaita da isnadin sa ila al-Fadl bin Shaban, zuwa ga Fadl bin Shaban ridwanullahi alaihima, an Dawuda bin Kathir, daga Dawud dan Kathir, qala qultu li Abi Abdullah alayhi salam, na ce ma Imamu Ja'far Sadiq alayhi salam, yana mai tambayarsa, antum sala, Imamu ku ne as-sallah fi kitabillahi azza wa jalla? Shin ku ne sallah a littafin Allah? Wa antum zakata, ku ne az-zakka a littafin Allah? An ka kira zakat, ku ne ake nufi fi masdar ce ziyada. Wa antum siyam, ku ne a azumi. Wa antumul Hajj, ku ne a hajjin ɗakin Allah wanda Allah ke cewa walillahi ala nasi hijjil bait. Sahih, ku ɗin nan ne waɗanda dole sai an ziyarce ku, ku ne ake ma'ana da haji. Mu saurari ansa daga Imam. Faqala, an gane ko? Sai ce ya Dawud, nahnu salati, nahnu salatu, mu ne sallah fi kitabillahi azza wa jalla, a cikin littafin Allah wanda ya buwa ya ɗaukaka. In an ka ce a salatu, mu ne sallah. Wannan yasa Allah ke cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Me yasa maluman ahli sunna suke fadawa cikin zubar gada da taraddudi na cewa an ce sallah na hana alfasha da munkari? To me yasa masu sallah ke yin alfasha da munkari? Shin ba su iya sallah ba ne? Ko amsa mini? To amma me yasa haka yake faruwa? Ashe ba inda suka fassara ba na ake ba. Ita wannan sallan iyalan gidan manzon Allah ce mai wajabta bara'a ga alfasha da munkari. An gane ko? Su ne makiya iyalan gidan manzon Allah sai sallama wa alai. Waɗannan da suka ƙwace musu mulki su ne alfasha wal munkar. Na ce Qur'ani yana da zaurance. Idan ba ka fahimci maganan Allah da zaurance ba, ba ka gane waɗansu bayanai. Ko kwanan na jana ta hayaniya kan wannan kadiyan inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Menene salati a nan? Da ma'anan salati a nan iyalan gidan annabta ne. Bin su yana hana ka bin wa'ancan gumakan Quraish, rijalu saqifa. Za ka yi musu bara'a, ka tsine musu ne. Su ne alfasha, su ne almunkar. Ina fata fahimci ne. To sai inda muke cewa ya Dawud, ya kai Dawud, mun ji wannan ko? Yace mu ne zakkan, mu ne zakka da Allah ambata alqur'ani, mu ne azumi, mu ne haji. Haka ne ko? Na'am. Mu ne haji, mu ne shahrul huram, watanni masu alfarma ɗin nan mu ne. Wa nahnu baladul haram, mu ne agarin da Allah ya yi ma alfarma, ya haranta ake ta alfarmarsa. Wa nahnu ka'abatullah, mu ne a ka'abar Allah. Wa nahnu qiblatullah, qiblatullah, mu ne alqibla Allah. Wa nahnu wajhullah, mu ne a fuska Allah. Faqal, ya ce baka ji Allah ya ce ba, fa aina ma tawallu fa samma wajhullah? Ta inda duk kuka juya a can ne, can din zatin Allah ne. A suratul Baqara aya na 115. Wa nahnu ayat, duk inda Allah yake magana ayoyi, mu ne ayoyin Allah. Wa nahnu bayanat, kuma mu ne masu bayanin ayoyin Allah. Kaji maganganun masumai ko? Yace wa aduna, maƙiyin mu fi kitabillahi al-fahsha'u wal munkar wal baghi. Wanda an maƙiyin mu a littafin Allah shine Allah ya kira alfasha, shi Allah ya kira almunkar, shi Allah ya kira albaghi, zalunci, shi Allah ya kira wal khamr, shi Allah ya kira almaisir, shi Allah ya kira wal ansab wal azlam wal asnam wal awsan wal jibt wat taghut wa mitatu wad dam wa lahmul khinzir. Duk waɗannan sifofin maƙiyan mu ne. Ina masu cewa mu daina la'ana maƙiya ahlul bait nubuwa? Muna gaya musu su ɗan shi'an siyasa ne.
Wannan saboda ba na sauraren su. Yan shi'an siyasa ne, aƙida na ni ba na siyasa ba ne, ina yi ta ne don neman tsira ga Allah. Babu wanda ya sai siyasantar min da aƙida, ba ka isa ba. Yadda take nan za mu ba da ta, ko ta ma daɗi ko ka ta mata ka daɗi. Ina fata an fahimce ni. Jama'a, kun gano ma'anan kalman nan da Allah ke cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar? Wani alfasha ake magana? Domin ai zahirin aya in ka ɗauke ta tana mai sallah za ta mai da mutum kawai mi mala'iki, la ya suna la la ya sillaha me ma amara, ya zan baka saba ma Allah daga umarninsa. Amma haka ya waru, to sallah abba kai in Allah ya ce tana hanawa, ɗayan biyu, ko ma dai kai daidai, maganan ba waƙi'i ba ce, wal iyazu billah, zai yi ko a'a ba kai daidai ba, haka ne? To wacce ka ɗauka yanzu, wacce an mai sauƙi? Ba ka yi sallar da kake ka yadda ba daidai take ba, ka yadda? In ka yadda ka lizima ma kanka hujja, wuta zaka je dan baka sallah. Yanzu kenan hadari biyu, waɗannan tarko guda biyu, ko wannan su mai hadari ne. Shin ka yarda sallanka ba daidai take ba, shi yasa baka ta ki hana ka sabon Allah? A'a, dole ka yarda cewa sallar ka daidai take, amma meye illan da yasa baka bar sabon ba, baka gano ba. An bayyana ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, a'a, sallah ta daidai take, amma abin da an ka faɗa cewa tana hanawa ba haka ba ne, ka ƙaryatawa. Wanne ne wanda ba kafirci ba a ciki, wanda bai kai wuta? To bari mu ba ku fassara ɗaya ta uku, sai ku yi ku haɗa su ku gani. Sai aka ce inna salata, lalle wulayan iyalan gidan annabta, tana ha anil fahsha'i wal munkar, tana hana biyayya wula'a ga maƙiya iyalan gidan manzon Allah, rijalu saqifa. Billahi alaikum, yanzu a nan ya tabbata ko bai tabbata ba? A kun gane ma'ana? In ka samu wulayan su, ba za ka taɓa son maƙiyansu wasu ƙwace musu hilafa ilahiyya. Wannan shine ma'anan fassarar ci na haƙiƙa ne. Amma da yake ahli sunna ba su da haƙiƙanin tawilin Qur'ani, dan ba a iya sanin tawilin Qur'ani daga wa wasu sahabbai sai iyalan gidan manzon Allah. In ban da renin hankali, idan ba wanga addinin namu ba, a ina ne an ka taɓa yin a ce ga ɗan gidan sarauta, amma wanda ake ba bayani ne bayanin gidan wanda an masanin gidan mai gadon sarki dogari? An taɓa haka? Ya ga ɗan gida ahalul Makka adara bi sha'abiha, mutane Maka sun fi kowa sanin rayuwa da a cikin Makka, ko ba haka ba ne? Ya ga wanda yana zaune, kai in an ka ƙara cin tuwo gidan wagayi, shi yana nan tare da manzo Allah ya rufe kyaure, ina za ku zama ɗaya? Sannan kakana za a yi a nasaba ga wanda annabin rahama sallallahu alaihi ya haifa, a samu wani ya samu ilimin da wanga bai da. Wani sako annabi ya kawo? Billahi alaikum, yanzu ko da malami ne ya tara almajirai 10, a almajiransa wani ya wuce ƴaƴansa, ya yi ƙoƙari? Ina da alfahari gare kai da alfahari yana kun fahimci magana? Sai haka wula'an nan in ana so a ganin Qur'ani sai an dawo ma iyalan gidan manzon Allah. To tasu matsala din tawili na hakika na Qur'ani yana gunsu. Dan haka yake cewa wa aduwwuna fi kitabillah, maƙiyanmu a cikin littafin Allah, shi Allah kira alfasha, shi Allah kira almunkar, shi Allah kira albaghi, shi Allah su ne Allah kira alkhamr, su Allah kira almaisar, su Allah kira al'ansab, su Allah kira al'azlam, su Allah kira al'asnam, su Allah kira al'awsan, su Allah kira aljibt wa taghut, su aka kira mushe, su ake kira jini, su ake kira nama alade, da sifofin su ne. Kun gane? Ba can an ce shajaratul zaituna, wa ake nufi? A'a, shajaratul zaituna Ibrahim alaihi salam shi ake ne da shajara ko? Nasu shi a nan munkari rijalu saqifa ne. Kuna bayyana na? To sai me? Sai Imam ya ce ya Dawud, inna Allah khalaqana wa akrama khalqana. Lalle Allah ya halicce mu kuma ya mutunta halittar mu. Bayan ya halicce mu, ya mutunta halittar mu, wa faddalana, ya fifita mu, wa ja'alana umana abu, Allah ya saka muka zama amintattunsa, wa hafazatahu, Allah ya saka mu masu kare masa addininsa, wa khuzzanahu, mu ne Allah ya sa taskokin da yake aje asrar ɗinsa, ala ma fi samawati wa ma fil ardi, duk wani abu da ya shafi sirrin Allah na samai da kasai, a gunmu Allah yake ajiye sa, mu iyalan gidan annabta. Waja'ala lana addadan, ya saka mana kiyoshi, wa a'da'an, ya saka mana makiya. Fasammana fi kitabihi, mu Allah ya ambace mu a cikin littafinsa, wa kanna a kaji yayi mana alkunya, wa kanna yayi mana alkunya anna daga gare mu, yi alkunya daga gare mu, bi ahsanil asma'i, da mafi kyawun sunaye. Wannan anna ne, alif ya kamata a sako. Yayi alkunya daga gare mu, ma'ana muna alkunya bi ahsanil asma'i, da mafi kyawun sunaye. Menene mafi kyawun sunaye? Mun san su? Ya Allah, mura ya kama ni su. Ya Allah, ya Allah. Na'am. Ni imam yake cewa wa kanna anna an asma'ihim, afwan, wa kanna an asma'ihim, yayi muna alkunya an ga da sunayensu, wa daraba lahumul amsal fi kitabihi, kuma ya buga muna misali a littafinsa, fi abghadil asma, su kuma ya buga ma maƙiyanmu misali a cikin littafinsa, fi abghadil asma, a cikin mafi munin sunaye, wa ila ibadihi almuttaqin, zuwa ga bayunsa masu takwa. Menene alkunya din da Allah ya yi ma iyalan gidan manzan Allah bi ahsanil asma? Menene? Shine lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Da Allah ya halicci Annabi Adam abul bashar, sai Allah ya hura ma Annabi Adam rayuwa. Da rayuwa ya ratso jikin Annabi Adam, an fara rayar da shi ne daga sama. Sai da ya fara ganin, ya fara numfashi, yana gani, yana ji, yana ganin ɓangaren jikinsa zo daga sama zuwa ƙasa sadarare, rai bai ratsa ba. To lokacin da rai ya kawo iya guwai, sai Annabi Adamu ya yunkura ya miƙe, sai ya gaza. Sai Allah ya ce wa kanal insanu ajula, wannan halittan da na yi, wannan ɗan adam mai gaggawa ne. Tun ba a ƙara zaba so miƙe ya shiga mai son ɗitai. Allah ya ce wa kanal insanu ajula. Da rai ya game haɗe jikin Annabi Adam alaihi salam, yana dubawa a al'arshin Allah, sai ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Aliyu Amirul Muminin, aga wa Fatimatu Zahra wal Hasan wal Husain, salawatullahi alaihi ajma'in. Ya sake kalla sai ga waɗansu siffofi ƙwara biyar, al'ashba, alamu na haske na halittun ɗan adam kamar foto mai kama da shi, suna bautan Allah. Sai Adam ya ce wa Allah Rabbul Izza, ya Rabb, kamin ka halicce ni ya Allah, ka halicci wasu halittu gabana? Sai Allah ya ce da laka ban halicci wata halitta ba bayanka, domin Adam halitta ne na biyu, ba halitta ba ne na farko. Akwai asalin halittan Allah da ya halicci manzan Allah da iyalan gidansa su biyar ɗin nan da haske, kamin a halicci Annabi Adam da yumɓu. Da haka Allah ce farkon halitta da yumɓu laka kai ne Adam. Sai ce to Allah, bo mi nike gani nan da kamata da hay'ata da surata? Adam sai ya ce, Allah ya ce mai ha'ula'i asfiya'i, waɗannan fa zaɓaɓɓuna ne, zaɓaɓɓuna ne, su ne kake gani. Yake cewa Allah sai cewa Annabi Adam alaihi salam, Saboda ƙadarinsu da ƙimarsu, shaqaqtu lahum asma min asma'i, na tsaga musu sunannaki daga sunayena. Ana al-mahmud wa haza Muhammad, ana al-aliyu al-a'la wa haza Ali, ana al-fatir wa haza Fatima, ana al-ihsan wa haza Hasan, ana al-muhsin wa haza Husain. Sai Allah ya ce alaitu bi izzati wa jalali. Adam, ina rantsuwa da girmana da buwayana, waɗannan ƙwara halittu ƙwara biyat, inda duk duniyar nan za su zo min da daidai ƙwayar bibbirwa na ƙinsu, ya ce wallahi Allah ya ce sai na sa su wuta, babu ruwana da abin da suke a duniya na ibada su. Allah ce ba Adam, Adam, ina rantsuwa da girmana da buwayana, bawa ran kiyama ba zai zo min da daidai ƙwayar bibbirwa ta son waɗanga mutane ba, face sai na sa shi aljanna, ba ruwana da me aikata a duniya. Adam, waɗannan zaɓaɓɓina ne, in kana da buƙata zuwa gare ni kai kamun kafa da su, zan karɓa maka. Shine nan Imam yake cewa wa kanna an asma'ina bi ahsanil asma, aka muna alkaniya da mafi kyawun sunayen Allah. Su kuma maƙiyanmu ba, su ma aka musu takniya. Maƙiyanmu waɗanda suke kiyoshinmu, maƙiyanmu aka musu kishiya da irin alfahsha'u wal munkar wal baghi wal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam wal asnam wal awsan wal jibt wat taghut wa maitatu wad damu wa lahmul khinzir. Duk rijalu saqifa ne da maƙiya iyalan gidan Muhammadu Rasulullahi. Faman sha'a wa man sha'a falyakfur. Wannan ce karara hujjojin Allah da ya ce mu bi. Allah bai kai bin Maliki ko Abu Hanifa ba. Abinda annabi ya ce ya bar mana iyalan gidansa, in mazhaba ce suna da, in aqida ce suna da, in ka bar su da ne dalili, da wani dalili? Wani malami ne ya samu ilimin da ba su da har in zaɓe shi in bar su? Wani malami ne? Duk maluman duniyan nan na duniyar ruwaya almajiransu ne. In ba kai karatu kai tsegun su ba, ka yi karatu daga almajirinsu. Su ne maɓuɓɓugan ilimin Allah, an ka naɗe su wuri ɗaya aka aje. Za ka ji an ambaci Maliki so dubu, baka ji an ambaci Imam Jafar Sadiq alaihi salam ba. Shi Jafar Sadiq ɗin ne yanka ce Muhammad Jafar Sadiq dan Muhammad al-Baqir, Muhammad al-Baqir dan Ali Zainul Abidin, Ali Zainul Abidin dan Imam Husaini, Imam Husaini dan Fatima Zahra, dan Imam Ali, dan wa dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duk in bar wanga malamin in kama wanga malami, qad dalaltu idan wa ma ana min al-muhtadin. Waye Abu Hanifa a gaban Imam Jafar Sadiq? Waye Ahmad bin Hanbal a gaban Imam Jafar Sadiq? Waye Shafi'i a gaban Imam Jafar Sadiq? Waye Ash'ari? Waye Maturidi? Waye Mu'tazila? Waye Al-Hashawiyya ahlul hadis a gaban kadari da daraja na anya? Ko mun yi makan mu adalci? Malam Hassan, da Allah ka dinga sa dan jirgin nan. Wani irin kira ke jira ne? Ta ne ka kiran nan ka wani abin nan, wanda yanzu irin wannan abin awa guda ya isa. An gane maluma? Jama'a, duk in bar wannan malamin dan gidan annabi, to shi wanga dan gidan waye wanda zan karɓa? Ga yarima, sabgan yarima, sai ni bar shi, sai ni kama sabgan dogari. Addini a sahabi, waye aike ka ka amshi addini ga sahabi? Waye ce? Ga waɗanda haddasani abi an jaddi, duk cikinsu su 12, wanda zai yi magana zai ce babana ya ban labari, babana daga kakannin silsila zahabiya, sai inda manzan Allah, daga manzan Allah sai inda Allah rabbul izza. Waɗannan su ne masu fito a wannan zamani. Duk wanda bai bi su ba ya halaka.
Su ne waɗanda Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka faɗa musu ya Annabi Muhammad, ba ma nema, ba na tambayi wata jinga akan annabtan da ka kawo. Ka faɗa musu baka bukatan ko anini, sai dai a so iyalan gidanka. Kai baka ji abin da manzon Allah yake faɗa ba? Addibu auladakum ala salasi hisal. Me ya ce? Hubbu nabiyakum wa hubba ahli baiti wa qira'atal Qur'ani. Na nawa zaka shi ahli baitin ga ku wasa ne. An firgitar da al'umma, an nisantar da su daga lubbuɗin addini. Wallahi sai ka ƙare kaf, ka je kiyama, Allah ya ce Ahlul Bait ke nema gare ka, baka san su ba. Sai Allah ya ce maka aiko ka baro wilaya, ka baro sa'a a duniya. Ai babu wani aiki karɓaɓɓe yanzu ni guna wanda ba ta hannunsu ya zo ba. Su waɗannan imaman da ka bi a duniya, Maliki ne, Shafi, Abu Hanifa, waye isa su? Waye sa su? Waye sa su? To nan ne sai an ci kwalan mutum, an samai sarƙa, an ɗame shi ram, ta yi saura, an wurga shi wuta, sai ce ya laita ne, rabbana, afwan, rabbana ata'na wa kubara'ana. Sai ka ji mutum na cewa ya mere rona, mun yi da a shugabanninmu ne, wa kubara'ana, da manyanmu, fa adallu na sabila. Ashe kaga akwai wasu manya masu ɓadda ka daga hanya. Falka tun lokaci bai ƙure maka ba. Ga riwaya nan kwance a cikin turasi ɗin ahli sunna tana cewa man mata walam ya'rif imama zamanihi mata mitatul jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san jagoran zamaninsa ba, ya mutu jahiliya. Kare a saura, mutuwan banza kenan. Kuna fahimta na? To amma farfaganda da kamfe ya sa an maida masoya Allah sun kuma maƙiya Allah. Masu addini sun zama abun dariya, addinin su ana ganin shi kamar na wasa. Wannan sa ranar kiyama sai an yi wu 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 wu, an kwashe shi a sun tafi aljanna. Sai ka ji wannan cewa malana la nara rijalun kunna na'udduhum min al-asharaf. Ah, sai ga hilin kiyama dole ga hiyan baro ba sunan ce, ah, wai ya aka yi ba mu ganin mutane da mu duniya muna ganin ashararai ne? Haka rayuwar yake. Karka yadda kai wannan da na sani. Babu mafita sai bin iyalan gidan manzon Allah. Duk wanda zai riƙi wani addini wanda ba ta wagga hanya ba, billahi azimun ya ɓata hanya. In wani ya ce maka yana bin Qur'ani zalla ne, ƙarya yake yi. Qur'ani bai magana, fassara yake yi. Wa zai fassara shi? Shine Allah ba zai bar mana kitabu wa sunna ba. Dan in kace kitabu wa sunna, shi Qur'ani littafi ne yana magana, sunna mutum ce eh, sunna ba mutum bace, tana magana. Dole a gwama mai magana da mara magana. Wanga mai magana yayi bayani daga wanda bai magana. Yadda aka aiko Alqur'ani da manzan Allah, ai Allah ya iya ba kowa kofin Qur'ani ko bai yawa da aiko ka ma aiko da abinka, a ce to ga littafin dokarka, ci gaba da karantawa kai aiki. Allah ya yi wannan dan jeka da ya turo. To daga sadda manzan Allah ya bar duniya yau shekara nawa? 1400 da yan kai. Haka ne ko ba haka ba? To annabtan da an ka addinin ya kai ƙarshe daga zamani ne, ya kai ƙarshe. To tun da bai kai ƙarshe ba, yana da buƙatar jagorori ko bai da buƙata? To su ne waɗannan jagorori na iyalan gidan manzo Allah kwara 12. An gane? Annabi ya ce la yazalu dini qa'iman. A gane ko? Addini ba zai gushe ba yana tsaye, da lafuzza daban-daban ce sai ya samu imami 12, ya ce dukkan su Qurayshawa. Na rantse da Allah, duk duniya babu mai iya jero maka su in ba shi aka ke yi ba. Babu. In ka ce ma wani zai ce maka Abubakar, Umar, Usmanu, Ali. To wanda annabi ya ce sura takwas, in ko baka da su, ai ka kasance da ka mutu, ka mutu jahiliya. Dan ga riwaya na ingantatta. To ina rabo cikon ina suke? Suyudi ya yi ƙoƙari gaba ɗai, ina ga takwas ya samu da coge da komi ya yi ya cusa, amma labe ka sha bin ba. Wa'annan Shi'a isne a shari'ar nan ɗaya ake da wani imamai 12 duk duniyan nan, ko an ƙi ko an so, wala mu ɗaya za mu iya zana masu kuma duk ɗayan annabi. Ba inda suke sai a nan, su kaɗai ne, babu wanda ya isa jero masu malamai na Allah Masana ƙwara 12 ɗayan annabi, wallahi sai waɗanda malaman na Shi'a, sai waɗanda imamai na Shi'a ƙwara 12. To kuma su ne annabi ya ce ma tamkan jirgin Nuhu suke a zamanin Nuhu. Ai da ruwa ta cabbirin caɓi, duk wanda bai musulunta ba ya yi iman da Nuhu ya halaka ko bai halaka ba? Haka a wanga zamani abin da annabi ke nufi su ke hito, duk wanda bai bi mazhaba su ba ko aqida su ya halaka. Shi ne abin da annabi ke nufi. Ba jirgi ba ne irin wannan madi da za a taka a hau, ma'anawi ne yanzu. Shi na Nuhu madi ne, duk wanda ya haushi dama ya imani. Su ko daga jirgi ne ma'anawi mai hito kamar jirgin Nuhu a wanga zamani, ko bi su bi aqida su da ya tsiro da domin su ya halaka ba. Wannan gaskiya ce, ina fata fahimce ni. To wa'annan su ne iyalan gidan annabta ɗarkaka, amincin Allah ya tabbata a gare su, waɗanda riƙonsu yake sa a tsiraren kiyama. Laifinka Allah ya yahe shi. Allah ya ce innal hasanati zuhibna sayyi'ati, ma'ana wulaya iyalan gidan annabi yana kankare maka mugayen ayyukan ran kiyama. Zaka tashi ran kiyama ras, Allah ya yahe maka. Ba shi ya ce ma annabi Adam ba, babu mai zo mini da daidai da ƙwayar bibbirwa na son su face sai na sa shi aljanna, ba ruwana da ni aikata a duniya. Ko ba gane karatun ba? To haka ne kuma wanda ya ƙibin su, ka je ka kama malikiyan ko shafiyan ka kare kai ko, sai Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ai sun yi aiki, ko Allah bai faɗa musu sun yi aiki ba? Kenan sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka. Allah ya ce bana so, baka so iyalan gidan annabi na ba. Da aka aiko da kamar a maka aiki ne baka biya jinga ba, ka zama mi azalumi, ko ba ga ba ne? Da annabi ya kama annabta ai shari'a ce. To amma baka so iyalan gida ne ba, ka zalunci manzan Allah. Ai Allah ce ma yi qul la as'alukum alaihi ajran illa. To wannan muwaddan da baka yi ba, kamar baka biya jingar risala ba ne. Ka gane? Kaman ka je ka zauna gidan haya ne baka biya, kamar an ma noma ne ka ka biya, halaka ci ko haram. Ka sallar da kai da baka cikin tikiti ba, sai je kiyama la sai kai baka tikiti. Ai wannan kawai kwafa kai ba izini, izinin a yadda da sallan ka da azumin ka, so iyalan gidan annabi baka so ba. Da ya kawo wannan ya ɗauki ɗawainiyan kawowa da sauransu, jingar da muka ɗora muku baka biya ba kai, wallahi sallar ka ba mu amsa. Allah ka kai muna wannan. Muna da lokaci jama'a, ina ga in mun faɗa ayan nan zai kai mu, za a yi take-take don ko an shiga ba a hita. Mu tashi a ƙarƙashin wannan ayan gobe in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibina. Dan Ali. Ya Allah, akwai tambaya? Akwai tambaya? Wa akwai tambaya? In ba tambaya sai mu tashi ko? Na'am. La ya launi yau ko tambayoyin sun gare? To insha Allah. To yayi, jiya tambayoyi sun ɗauke mu har zuwa minti 30. To insha Allah yau ga alama ba ku da tambayoyin ne ko? To wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد.